Wannan shi ne dalilin da ya sa ECOWAS ba ta yi magana ba. Tambayar da mutane ke yi kenan, wai menene dalilin da ya sa ƙungiyar ECOWAS ba ta yi magana a kan harin ƙasar Nijar ba? Abin da shirin namu zai tattauna kenan a yau, ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. A yau za mu tattauna ne akan ƙasashe masu makwabtaka da ƙasar Nijar waɗanda suka hidda haƙƙin makwabtaka akan harin da aka kai a ranar 28 zuwa 29 a ƙasar Nijar. Idan muka fara da ƙasar Chadi, ƙasar Chadi ita tun lokacin da abin ya faru washe gari da safe ta fitar da sanarwa wanda ta yi Allah wadai da wannan hari da kuma nuna adawa da irin wannan hari da aka kai a ƙasar Nijar, tare da nuna goyon baya ga gwamnatin CNSP baki ɗaya da jama'ar Nijar, da kuma jinjina masu sojojin FDS na ƙasar Nijar akan wannan namijin ƙoƙari da suka yi. Sai kuma ƙungiyar Union African ta biyo baya, inda ita ma ta yi tir da Allah wadai da wannan hari da aka kai a babban birnin Yamai, hilin jirgi na Diori Hamani, inda suka nuna ƙararra cewa wannan ba abu bane wanda za a amincewa da shi. Sai dai mai gaba ɗaya ita wato AES, inda su kuma a jiya ne suka fitar da tasa sanarwa ta haɗin gwiwa wadda take da sa hannun Kaftin Ibrahim Traore, wanda ta yi tir da Allah wadai da wannan hari da kuma gargaɗi da jan kunnuwa akan masu goyon bayan wannan 'yan ta'adda, imma masu basu makamai ne ko masu basu labari ko kuma masu nuna musu goyon baya a siyasance. Sun nuna cewa ba za su taɓa amincewa su, kuma a shirye suke su yaƙi wannan mutane duk masu goya ma wannan 'yan ta'adda baya. Sai dai abin da ya ɗaure mutane kai shine har yanzu ƙungiyar ECOWAS mai bugun gaba da cewa ita ce mai Afirka baki ɗaya, mai nuna ita kamar ta yi ƙarfin kowa, shiru dai muke ji, babu jaje balantana nuna alamar rashin amincewa da wannan hari da aka kai a babban birnin Yamai. To menene ra'ayinku? Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire. Amma idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Da zarar mun samu labari za mu zo muku da shi. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Sannan kuma ku rubuta mana shawarwarinku akan wannan channel tamu, me kuke so mu ci gaba da tattaunawa akan wannan channel tamu mai albarka. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.